شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci, maƙagin komai da kowa, mai yin yadda ya so, lokacin da ya so, a kuma yadda ya so. Tsira da amincin Allah su tabbata bisa ga fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa gaba ɗaya ba tare da ware kowanne daga cikinsu ba, da sahabbansa su ma gaba ɗaya ba tare da keɓe kowa ba, tare ma da duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, jiya karatunmu mun tsaya akan aya ta 51. In Allah ya so ya yarda kuma yanzu za mu ci gaba daga kan aya ta 52 a cikin wannan sura mai daraja, Suratul Rahman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
A cikin aljannun nan guda kowanne cike take da kayan marmari, kuma kowanne irin kayan marmari zaujan, akwai nau'i ko kuma kala biyu, ko kuma akwai mace da namiji, ko kuma akwai jinsi iri biyu. Shin jinsin nan zai iya kasancewa busasshe ne da ɗanye? A'a, jinsin nan zai iya kasancewa ne mai tsami tsami ne da mai zaƙi zaƙi, ko jinsin nan zai kasance wancan ne da wancan? Allah Ubangiji kaɗai ya san yaya jinsin nan suke, ko a'a yaya za su kasance. Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Sai dai ka fahimci ba iri ɗaya ba ne. Kada ka ɗauka cewa in an ce za ka sha mangwaro ka ɗauka mangwaro binta siga ne kawai za ka yi ta sha. A'a, Allah kaɗai ya san irin yaya binta sigan koko yaya kazan zai kasance na gidan aljanna, koko yaya mangwaron zai kasance na gidan aljanna. Saboda haka wannan imani shi ma da shi imani ne da gaibi, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da Ubangiji yake sa ya girmama ko ya darajta ko kuma ya karɓi bawa a matsayin bawa na ƙwarai. Shi yasa ko mun duba cikin Suratul Baqara, Allah da ya tashi ya faɗi alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, ya ce waɗanda suka yi imani da gaibi, wato ba su gani ba sun yi imani. An ce akwai wuta, suka yadda akwai wuta. An ce akwai aljanna, suka yadda da aljanna ba tare da sun gani ba, amma sun yi amfani da hikimomi da dokoki da ƙa'idoji da ayoyin Ubangiji musamman da ke kusa da su, suka nuna masu cewa lallai akwai Allah, suka kuma yadda cewa eh lallai Allah nan da ya halicci waɗannan abubuwan, ya kuma ce ya halicci aljanna, suka yadda da aljanna ba tare da sun ganta ba, ya kuma ce masu to a ciki akwai kayan marmari mai iri kaza, akwai iri kaza. To Ubangiji ya ci gaba da tambaya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ku mutane da aljannu, taron mutane da taron aljannu, a cikin ayoyin ubangijin ku wanne ne kuke karyatawa? Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Muttaki'ina ala furushin, su 'yan aljanna ɗaya daga ciki ko kuma daga cikin irin shagalin da za su yi aljanna na wanke goma a tsoma biyar, akwai kishingida a kan gadaje ko akan shimfiɗu ko gadaje ko wasu irin abubuwan hawa waɗanda Ubangiji shi kaɗai ya san yadda siffansu take, domin shi ya halicce su ya ƙage su. Ya ce to za su kishingida su mutanen gidan aljanna. A cikin wayannan aljanna, kowace aljanna an tanaji irin wannan holewa a ciki, an tanaji irin wannan shagali, an tanaji irin jin daɗi a cikinsa. Za su kishingida ala furshin akan wa'annan abubuwa ko gadajen kwanciya, Bata'inuha, wanda cikinsu aka lulluɓe ko shimfiɗan cikinsu aka lulluɓe min istabrak, da abin da ake cewa istabrak. Wasu suke cewa siliki ne mai kauri, wato alharini mai kauri. To koma dai menene istabrak, Allah kaɗai san haƙiƙanin istabrak ɗin wani iri ne. Sai dai kawai mu misalta ko mu fassara da wani abu ko mu hasaso ko mu hango wani abu kamar yadda ake misalta mana wasu abubuwan waɗanda ba mu san su ba ko ba mu gan su ba. Wajen aljannatayn down. Haka nan kayan marmarin da ke cikin gidan aljanna sukan kusanto kusa-kusa ta yadda yake mai buƙata duk yadda kake buƙata haka zaka cire. Kana buƙata kana daga kwance ne, to sai ka cire shi daga kwance. Kana tsaye sai ka cire, in kana kishingiɗe sai ka cire, duk yadda kake so. Na kamar yadda ka san an shirya da na'ura kamar remote control, ta yadda yake duk abin da kake so kawai zai koma yana maka hidima ne. In ka karkata duk ta yadda kake son kai abu kawai sai ya biyo ka, musamman ko da kayan marmari. Wannan wani abu ne da sai dai mutum ya hasashen shi kawai a cikin zuciya ko ya hasashen shi a aikace irin a duniyance, amma a zahirin irin na lahira Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗan ya san abin da yake nufi da hakan. Shi yasa shi dai aljanna dai duk bayanin da za a yi maka sai dai a faɗa maka kawai, amma aljanna kam sai wadda Allah ya ba ita. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ku mutane da ku aljan, wanne ne kuke karyatawa? Ya Ubangiji, ba ma karyata kowanne daga ciki.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To an zo wurin fihinna, a cikin waɗannan aljanna guda biyu, qasiratu tarfi, akwai qasiratu tarfi, akwai mata masu sassauta ganinsu, wato masu taƙaita ganinsu, ba sa kallon kowa sai mazajensu kaɗai. Ma'ana sai waɗanda Ubangiji ya ƙaddara su ne aka ba su su a matsayin mazajensu na gidan aljanna. Ku lura kafin mu nisa yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta waɗannan mata da wata ɗabi'a da wurin mata masu kunya kaɗai ake samu. Ashe ba cinyewa ba ne, ba burgewa ba ne, ba wayo ba ne, ba gogewa ba ne a ce mace ta zama ba ta da kunya, a ce idan ta gatse-gatse, a ce tana kallon kowa tsage-tsage, a ce a'a ita abin da take so shi za ta yi, a ce mace za ta iya zuwa tana kafaɗa da kafaɗa da 'ya'ya maza, a ce tana iya miƙa wa 'ya'ya maza hannu su gaisa saboda an ce mata wannan shine cinyewa, shine wayewa. Har ma wani lokaci in aka yi rashin sa'a kaga mahaifinta ko mahaifiyarta a gabansu irin wannan al'amari yake faruwa. Abubuwan da a yanzu muke ganin shine zamani, muke ganin cewa an samu canji. Kaga mace ta zauna tana sakin baki tana faɗin abubuwan da duk suka zo bakinta ba tare da tunani ko kuma tauna abin da zai je ya dawo ba. Wannan ba ƙanƙanin musiba ba ne, wannan ba ƙanƙanin bala'i ba ne, wannan ba ƙanƙanin naƙasu ba ne a cikin kowace irin al'umma. Ita mace Allah ya sani an santa da kunya ne da kamun kai da sauƙaƙa ganinta, kada ta zama tana yin abubuwan da za su zubar da mutuncinta, domin ita ce Allah ya tattara mutuncin al'umma a tattare da ita. Ita ce Allah ya rufa wa al'umma gaba ɗaya asiri a tattare da ita. Daga lokacin da mace ta fito ta watsake kanta, ta buɗe kanta, ta ɗaiɗaita kanta, to ta watsaka al'ummanta, ta watsaka gidanta, ta lalata zuriyanta, ta tona musu asiri. Ita mace da Ubangiji ya ce a suturta su a cikin gida, to ya suturta mutuncin familinta ne, ya suturta mutuncin iyalinta da danginta ne gaba ɗaya. Saboda haka akwai buƙata na gyara.
'Yan matanmu da matanmu da suke ganin cewa suna yin abubuwa wai na wayewa ko kuma suna koyi da arna, wai shin ba ma lura ne su arnan nan ba sa ƙoƙarin koyi da mu ne a cikin al'amuranmu na addini? Saboda menene mutum zai zauna ko kina mace zaki ƙoƙari ki kwafo ɗabi'un Turawa ko ki kwafo ɗabi'un Yahudawa ko ƙabilun waɗansu mutane waɗanda suke ba layinku suke ba, su ba sa alfaharin su kasance a cikin yanayi irin naki, amma ke kina ganin abin da musulunci ya baki kin raina. Kina ganin in ba fitowa kika yi da siffan jikinki, kika fito da cups ɗin jikinki, kika fito da bust, kika fito da wancan, kika fito da wancan, jama'a ba za su gane ba, ba za su fahimci cewa kina da kyau ko kina da abu mai kyau ba. To in dai ɗa namiji ne da ya ga naki kika wuce, to ƙoƙari yake ya ga nawa ce kuma za ta zo. Wani lokaci in ya ga naki in babba ne ɗa namiji, sai kuma yanzu mai ƙarami yake so ya gani. In kuma kaza ya gani yanzu a'a madaidaici ne, sai ya ji ikeke ko babba yake so ya gani. Haka namiji yake, ba za ki iya taɓa burge shi ba, ba za ki iya taɓa ƙosar da shi ba. Kuma in kika wuce kika gani ya kalla, to fa an gama da naki kallon kenan, sai kuma na wata. In kika dawo kuma gobe ke ma sai ya ƙara kallo ya ce ai yayi kyau. Mata su ɗauki hotunan su suna sawa a kafofin yaɗa labarai, kafofin sadarwa na zamani, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Suna ƙoƙarin su faranta ko kuma su burge mutane a ce sun yi kyau. To kuma in kin ce kin yi kyau, to daga nan kuma sai ne. Shin ki ji tsoron Allah bai fi maki ba? Ki yi abin da Allah ke so, ya zama mijinki lokacin da zai aure ki ya zama shi kaɗai ne yake bantu da ganinki, wanda yake samu natsuwa da natsuwa da kwanciyar hankalin cewa shi kaɗai ne nashi ko ke tashi ce. Wannan shine darajanki, shine mutuncinki. Allah dai bai shirya ki auri maza biyu ko uku a lokaci guda ba. Namiji guda ɗayan nan shi kaɗai tak zaki aura. To saboda me kike ƙoƙarin faranta wa dukkan mazajen duniya rai? Saboda kawai a ce kina da kyau, baki damu da abin da hakan zai haifar maki ba wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, baki damu da tsinuwa irin wanda Ubangiji da mala'iku za su yi maki ba a lokacin da kika fito kika yi irin wannan shigowa ko fita irin ta tsage-tsage. Saboda haka akwai buƙata ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa wani lokaci ne takaitacce, kuma irin shiga da fita da kamalan da kike da shi shine ke iya jawo maki namiji na ƙwarai ya zo kusa da ke domin ya buƙaci zama da ke a rayuwa. Wani abu da mafi yawancin mata suka kasa ganewa shine kowace mace ka tambaye ta wani irin namiji kike so, cikin bayanin da za ta yi sai ta ce tana son mai tsoron Allah. Ko da mai dukiya take so ko mai wadata, ba za ta fara faɗin mai wadata ba a mafi yawancin lokuta, sai ta ce tana buƙatan mai tsoron Allah. To zahiri ki fahimci wani abu guda game da mazaje masu tsoron Allah. Shi namiji mai tsoron Allah a duk lokacin da ya ga mace mai tsoron Allah ya aure ta, to ribar da ke cikin auren irin wannan namiji shine wata rana akwai so, wata rana akwai ki. To lokacin da kika auri mai tsoron Allah, lokacin da yake jin yana matuƙar son ki, ko za ki ga soyayya iyakan soyayya. Lokacin kuwa da Allah ya jarrabe shi ko ya ji cewa kin ɗan fita daga cikin ransa, to tsoron Allah sai ya hana ya zalunce ki, sai ya ci gaba da tafiya da ke cikin kwanciyar hankali, ya suturta ki, ya mutunta ki, wanda yake ba abin mamaki ba ma ba dole ki gane cewa kin fita daga cikin ransa ba. Amma wadda bai tsoron Allah, daga lokacin da ya daina zakwaɗi a kanki, ya daina mararinki, shikenan komin kyawunki, to daga nan kuma ya gama da ke. Daga lokacin kuma za ki ga walakanci. Sai ki ga wadda kike tunanin kyau kika fita, ko kina tunanin kin fita kyan diri, to daga lokacin kuma sai ki ga hankalinta ya koma, hankalin shi ya koma kanta, sai ki ta mamakin me tafi ki. To shi namiji duk ba irin waɗannan abubuwa yake dubawa ba. Ke ce kike tunanin kyau yake dubawa, ke kike tunanin diri yake dubawa. Namiji ya wuce duk yadda ɗiya mace take tunaninsa. Saboda haka rufin asirinki shine ki bi Allah ki zauna lafiya, ki biyayya ga Allah ki zauna lafiya. Ku ji cewa ko matan aljanna, daga cikin matan aljanna, daga siffan alkhairi da Ubangiji yake jerantawa ko yake bayani game da su, ya ce suna takaita ganinsu zuwa ga mazajensu. Kun ga wannan alama ne na mutuntawa ga mace. Allah ya ce su wa'annan mata da za a ba 'yan aljanna, lam yatmithunna, babu wani wanda ya taɓa shafansu, babu wani wanda ya taɓa taɓa su, babu wani wanda ya taɓa kusantansu da kusanta irin na wadda ake yi tsakanin mace da namiji na saduwa, ko kuma a'a koda da hannunsu ma ya kama ko ya taɓa wani gefe na jikinsu. Insun, babu wani namiji na cikin jama'an mutane ɗan adam da ya taɓa taɓa su qablahum, kafin su mazajensu da aka ba su, wala jan, haka nan kuma babu wani aljani da ya taɓa taɓa su. Da wannan kuma Yake tabbatar mana cewa su ma jama'a aljanu mazansu da matansu suna aure tsakaninsu, suna haihuwa, bayan kasancewan tun asalin halittansu Allah ya halicce su ne da farko daga wuta. Kamar yadda shi ma ɗan adam tun asalin halittarsa ta farko aka halicce shi da ƙasa. Sai ya kasance kuma yanzu ba da ƙasan ake curawa ba, ba ƙasan ake mulmulawa kaga mutum ya sa shi ba, a'a, sai Allah ya kaddara cewa mace da namiji ne suke haɗuwa. Bayan an yi mutum na farko daga ƙasa, Allah ya fitar da matarsa daga jikinsa, sannan suka zo suka ci gaba da haihuwar mutane maza da mata ta hanyar saduwa. To haka su ma aljanu an halicci na farko daga wuta, suna hayayyafa kamar yadda mutane suke hayayyafa. Sannan kuma wannan ya ƙara tabbatar mana koda a nan duniya kana iya ka je kai ta rawan jiki kana murnan cewa ka auro ɗan yarinya ɗan ya budurwa, kana tunanin babu wanda ya taɓa taɓa ta. Alhalin yanzu muna samun irin wannan matsalolin yau da kullun nan da can, can da can, yadda za ka ga yarinya kyaukyawa dalleliya babu namijin mutum da ya taɓa taɓa ta, amma abin mamaki sai ka ga wani shaidani ya tasa ta a gaba akai akai yana kewaya ta. Ana samun wannan matsalolin da yawa. Ubangiji kuma ya yaye mana. To irin wa'ancan babu wani aljanin da ya je karambani ina ma zai gansu yana ta kanshi, babu kuma wani namijin mutum da ya taɓa saduwa da su. Wato 'yan mata ne wadda suke don masu su aka yi su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ya ku mutane da aljanu, daga ciki ni'imomin Ubangijinku wanne ne kuke karyatawa? Ka annahunna, wa'annan matan saboda irin kyawunsu, wa'annan mata na gidan aljanna, ka annahunna, kai zaka ce ko zaki ce, mai karatu zaka ga kai zaka ɗauka cewa wasu irin yaƙutu ne, wato kayan irin wasu irin duwatsu ne masu daraja masu ƙyalƙyali. Kaman a misalta maka a ce maka abu kaman diamond saboda tsananin kyansa, a ce maka abu kaman zinari saboda kyansa. Yaƙutu wani ne daga cikin ma'adanai ko a nan duniya mun san irin na duniya. To kai ka ce wasu wanda suke suna da ƙyalƙyali da sha'awa da ɗeba kewa. Wayannan abubuwan yanzu sukan yi nisa ga mutane yanzu, dan ba ma kowa ke ganin irin wayannan abubuwan ba. Wal marjan, kai za ka ɗauka kamar yaƙutu ne da marjani. Marjani dai na duniya da yawa mutane sun san ma murjani wasu, to amma ba irin wannan murjani duniya ba. Kai ko murjanin duniya ka san yana da kyau, to ballantana kuma a'a su siffantawa ne aka siffanta su. Kamar za ka siffanta abu ka ce abu yana da matuƙar kyau, siffansa ta kai siffan zinari, ko siffansa ya kai siffan azurfa, ko ya siffansa ya kai siffan kaza, domin ka samu kalmomin da za ka yi amfani da shi don isar da saƙo zuwa zuciya ko kuma zuwa ƙwaƙwalwa mai saurare. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu, wanne ne kuke karyatawa? Daga ciki wanne ne abin karyatawa daga ciki? Babu, ya Ubangiji.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waɗanda suka yi iyaka iyawansu ɗin nan, suka jajirce tare da kuma sun haƙura, sun sa ma zuciyarsu haƙuri, suka tankwara ta, suka yi iyaka iyawansu, suka fi ƙarfinta a duniya a lokacin da Ubangiji ya kawo su domin jarrabawa, har suka samu suka gama, Allah ya taimake su suka gama, suka je suka haɗu da Allah lafiya. To irin waɗannan mutane Ubangiji a wurinsa masu kyautatawa ne. Ayyukan da suka yi na wannan haƙurin da suka yi a zamansu na duniya, da haƙurin da suka yi na bin Allah a cikin gaibu, ba su gan shi ba amma suka yarda da shi, suka yi aiki ba tare da sun tantance ko kuma sun gani da idanunsu menene za a ba su ba, saboda dai sun yi imani cewa wanda ya faɗa ba zai yi musu ƙarya ba. To wannan a wurin Allah sunansu masu kyautatawa. Aikin da suka yi shine aikin kyautatawa, Allah kuma shine mafi kyautatawan masu kyautatawa. Saboda haka in wanda ya kyautata, in ji Ubangiji, ya zo lahira, to Ubangiji shi kuma zai mai kyautatawa wadda ta fita sa. To a wurin Allah waɗannan mutane tunda masu kyautatawa ne, to za a yi masu kyautatawa kamar kwatankwaci ko kuma albarkacin irin kyautatawa da suka yi. Sai Allah ya ce, hal jaza'ul ihsani, shin akwai wani abin da ya fi ko akwai wani sakamakon da ya fi a yi wa kyautatawa illal ihsan, fiye da kyautatawa? A babu.
Ko kuma a'a, babu wani abu da ya fi kamata ka kyautata wa wanda ya kyautata face ka kyautata masa shi ma. Saboda haka abinda Allah ya masu, aljanna nan da ya basu da ni'imomin nan da Ubangiji ya dinga jerowa daga cikin wasu abubuwa waɗanda suke na aljanna, dan daman ba duka ya jero ba, ya ɗibo ko ya kalato wani abu daga ciki ne ya faɗa mana, wato irin abin nan da ake cewa samfoti, irin abin nan da ake cewa sharan fage. To in Allah ya taimaki mutum, to tabbas ya dace. Ubangiji Allah ka datar da mu, ka sa mu zama cikin masu kyautatawa. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku mutane da ku aljan, wanne ne kuke karyatawa daga ciki?
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wata kyauta sai Allah, gata sai Ubangiji maɗaukaki. Allah ya ce bayan irin wancan gara da aka samu, da ya tashi faɗin kyautan aljannar da zai ba masu kyautatawa, da farko sai ya ce ya ba su aljanna, suna da aljanna guda biyu, ba ma guda ɗaya ba. Ya jero irin gara da shirin da ya yi ma aljanna, ya yi samfotin abin da ya yi, ya faɗa wa mutane ga wasu daga cikin abubuwan da za su gani ko za su yi zato ko kuma za su gani a cikin aljanna. To bayan ya gama wannan ya ce kyautata wanda suka yi ne ya sa ya kyautata musu. To bayan ya gama wannan alkhairin irin nasa na mafi alkhairin masu alkhairi, sai ya ce wa min dunihima. To bayan wa'ancan aljanna guda biyu, bayan irin wancan gara na cikin aljanna guda biyu, bayan irin wancan lagwada da daɗi da ke cikin wancan aljanna guda biyu, jannatan, to akwai kuma wasu aljannan su kuma ba guda ɗaya ba, ita ma guda biyu da za a ƙara ma mutum ko za a ƙara wa aljan a dalilin abin da ya aikata na kyautatawa. Kun ga wancan guda biyun na sallaman kyautatawa ne daga wurin Ubangiji, ba tare da cewa a'a an ba mutum ne a matsayin ya cancanci a bashi ba, ko kuma aikin da ya yi shi ne daidai a bashi. A'a, rahama ce irin ta Ubangiji kadai, wadda kuma shi kadai yake bantu da ita. Amma yanzu kuma ga wata aljanna guda biyu Allah ya ce zai ƙara. Ko anan kun ga aljanna guda huɗu kenan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, daga cikin ni'imomin Ubangijinku wanne ne kuke karyata? Wanne ne abin karyatawa daga ciki? Ya Ubangiji, babu ko ɗaya da muke karyatawa daga ciki.
مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To su kuma wayannan aljanna guda biyu suna da wani abu da suka keɓanta da shi, wato saboda irin kalansu da irin yanayin sigarsu da irin yanayin zubinsu, Allah ya ce mudahamatan, wasu irin aljanna ne wadda yake zaka gansu duhu duhun kore, korensu saboda ya kai kore, har wani irin duhu duhu suke yi na kyau, wani irin sheƙi suke yi na duhun kyau. Allah kaɗai ya sani wannan fa, sai dai a yi ta faɗi a ce kaza, a musalta, a musalta, a musalta, amma Allah kaɗai ya san haƙiƙanin abin da yake nufi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ku fahimci wannan aljanna guda biyu da za a bayar ƙari ne fa, kuma ga siffansu ma an ƙara siffantawa ko an fara siffantawa mutum. To fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku mutane da ku aljan, wanne ne kuke karyatawa daga ciki? Allah ba ma ƙarya ko kowane. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu nasara, ka taimake mu mu fi ƙarfin zukatanmu, ka sa mu yi abin da za ka yadda da shi, ka sa mu gama lafiya duniya lafiya, mu gama lafiya, mu haɗu da kai lafiya.